Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoya manzan Allah. Barkanmu da wannan rana mai girma, ranar Juma'a, da fatan kowa da kowa ya waye gari lafiya. Karatunmu na yau, goron ranar Juma'a. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake bayani, ya ce duk mutumin da a yau irin ranar Juma'a haka ya yi wankan Juma'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan mutumin Allah ya gafarta masa zunubansa, kuma wannan mutumin ya fita daga cikin zunubansa, ya koma kamar ranan da mahaifiyansa ta haife shi, bai da zunubi ko kwara ɗaya, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan Annabi ya magana cikin wannan daraja na martaba na wannan rana. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi ya ce duk mutumin da ya man salati bayan sallar la'asar kafa 80, ya ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika annabiyil ummi wa ala alihi wa sallam kafa 80, annan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya man wannan salati kafa 80, Allah zai maka gafaran zunuban shekara 80, in ji annan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan Annabi ya ce duk wanda yi wannan nafila, wata nafila ne mai girma, mai daraja, mai alfarma. Annabi ya ce duk wanda yi wannan nafilan tsakanin sallan azuhur da la'asar, a lokacin ake wannan sallah, a raka'a biyu ne sallan. A raka'an farko za ka biya Fatiha ɗaya, Ayatul Kursi kafa ɗaya, sai ka biya kula uzu birabbil falaki kafa 50. Sannan a raka'a na biyu za ka biya Fatiha ɗaya, ƙulhuwallahu ɗaya, sai ka biya ƙula uzu bi rabbin nas kafa 25. Annabi ya ce duk wanda yi wannan sallan nafilan, in ji annan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya ce wannan mutumi baya mutuwa face sai Allah ya nuna mashi Allah Ubangijin shi a cikin bacci. Sannan ko kuma Allah zai nuna maka masaukinka a cikin aljanna, in ji annan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan nafilan mu na biyu, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya wannan nafilan a ranar Juma'a, Annabi ya ce nafila ne ake yin ta raka huɗu. A kowane raka zaka biya Fatiha kafa ɗaya, Ayatul Kursi kafa ɗaya, sai ka biya ƙul huwallahu ahadin kafa 15. In ka biya, annan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan nafilan Allah zai sa a gina maka aljanna, aljanna Allah zai baka gidaje a cikin aljanna guda 10,000. A kowane gida akwai sasa sasa guda 10,000. A kowane sasa an gina shi ne da yaƙutu ja da yaƙutu fari, in ji manzan Allah. Sannan Annabi ya faɗi ya ce kuma a cikin wannan sasan gabaki ɗaya ciki akwai hurul ini, Allah zai baka sanadiyan wannan nafila da kai a wannan rana ta Juma'a, in ji annan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan Annabi ya ce duk mutumin da ya yi sallan walha raka'a biyu a ranar Juma'a, in ji annan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya ce in dai kai wannan sallan walhan, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce Allah subhanahu wa ta'ala zai maka gafaran zunubanka, zai shafe kanka da zunubanka. Sannan Annabi ya ce duk wanda ya sallan walha raka'a huɗu, Annabi ya ce Allah zai daga darajanka guda 400 a cikin aljanna. Sannan Annabi ce duk wanda ya sallan walha raka'a takwas, Annabi ya ce Allah zai daga darajanka guda 800 a cikin aljanna, kuma Allah zai gafarta maka zunubanka, in ji annan Muhammadu. Allah ya ba mu albarkan wannan rana mai girma, Allah ya ba mu sirrin wannan rana mai girma, Allah ka biya mana bukatunmu don matsayin annan Muhammadu. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoya annan Muhammadu.